Masu bibiyan mu da sauraron mu, barka ku da kasancewa tare da mu, muna muku fatan alheri. Labarin da muke ɗauke da shi, kafin mu shiga cikin shiri gadan-gadan, ku danna mana subscribe, ku yi like, ku share. Mun gode da bibiyar da kuke muna a kowane lokaci. Jamhuriyar Nijar da ƙasar Faransa ana nan ana ta takaddama, inda ƙasar Faransa ta ce za ta kai jamhuriyar Nijar kotun duniya domin dangance da amshe lasisin haƙo ma'adanin uranium na jamhuriyar Nijar da ƙasar Nijar ta amshe. Shi ne dai wannan lamarin da muka saka ma gaba. Zan iya ku taya mu da addu'a, ku taya ƙasar mu da addu'a akan wannan lamari wanda ƙasar Faransa ta ce sai ta kai jamhuriyar Nijar a kotun duniya domin a kwato mata wannan lasisi da jamhuriyar Nijar ta amshe domin ta dawo da dinga aiki na haƙo ma'adanin uranium, wanda tun 2011 ne shi dai wannan lasisi na haƙo ma'adanin uranium suke hannunsu, kuma ba su zaka suka yi aikin su ba. Menene ra'ayinku? Ku bayyana mana ra'ayinku kasan kuma muna muku fata ne ku biyo mu domin jin labarin da muke ɗauke da shi. Fata alheri zuwa gare ku, taya mu share wannan bidiyo domin ƴan uwa na Nijar su amfana kuma su taya mu da addu'a.
Kotu na cewa Nijar ba su da hurumin da za su ƙwace wannan lasisi na Orano, wanda an ba su dama fiye da shekara 10 ba su haƙo uranium a cikin ƙasar Nijar ba, kuma sun san da wannan ƙeta ce suke yi ma ƙasar Nijar, tunda ba sa so kamar ƙasar Nijar ta yi amfani da wannan ma'adani don bunƙasa ƙasar Nijar da sauransu. Yau dai abin da ke so nuna muku, wanga babban ginin da kuke gani baki bayana shine kamfanin na Orano, wanda a can da Areva ne, to shine sun kamai da Orano don saboda su karkatar da hankalin al'ummar Nijar na cewa ba ku san wani kamfani a Orano ba. Kamfani wanga baki dai shine Orano, a da Areva ne suka mai da shi Orano a yanzu. To yanzu rahotanni suna hito mana cewa ana ta takaddama na cewa France ta ce ba za ta yadda ba, za su kai ƙara a kotu, dole dole sai an maido musu wannan lasisi sun ci gaba da aikin uranium a ƙasar Niger. To abinda muke so mu sanar da matasa a nan shine, matasa mu tashi tsaye mu nuna cewa mu ba mu yarda Orano ya dawo ya aiki a Niger ba. Saboda mi? Muna da hujjoji da yawa, saboda kowa ya gani lokacin da 2012, lokacin da matasa sun ka fito a cikin ƙasar Faransa sun kai zanga-zanga, sun ka ce uranium da ake fiddawa a Niger manyansu sun canye adadin nasu, wanda ya yi saura yanzu na matasa ne, a bar shi har zuwa cikin shekara 2050 a tono. Lokacin nan su sun girma, lokacin sun mallaki hankalin kansu kuma sun iya kere-kere, su ne za su yi aiki da wannan uranium kin. Kowa ya san da wannan. To matasan Nijar, me zai sa mu matasa mu ki hitowa mu ma mu yi zanga-zanga mu nuna cewa ba mu yadda ba mu kuma a mai da wannan kamfanin na uranium a ƙasar Faransa, saboda muna so mu ma mu yi amfani da shi mu gina kanmu, mu gina ɗiyanmu, kuma mu gina jikokin masu tasowa. Kenan magana ta gaskiya, ƴan uwa ƴan Nijar, dole sai mun san ciwon ƙasar mu, dole sai mun sa kishin ƙasar mu a cikin zuciya, mu nuna ma manyan nan ko kuma mu nuna ma duk wani mai mulki cewa mun san ciwon ƙasar mu, mun san kuma abin da shi ke faruwa. Yau akwai wani abu da muke so mu sanar da 'yan Nijar da suke ga harkar wannan uranium da shike so ya taso a ƙasar Nijar. Akwai jawabi da shike hito mana cewa cikin jihar Agadez ana shigowa daga makamai, daga Libya ake shigowa da makamai a cikin wannan jiha ta Agadez, ana cika ta da makamai halin da ake ciki yanzu. To wannan makamman kuma suna shigowa ne dalili da wannan uranium da ake so a amshe wannan lasisin, saboda turawa da mutanen mu ƴan uwanmu ne za su yi amfani su tada wani rikici a cikin ƙasar Niger saboda kan wannan arzikin ya amfani kowa. Kenan abin da muke so mu sanar da ku ƴan uwa ƴan Niger, ya kamata iko su sa ido sosai bisa ga abin da shi faruwa a cikin jihar Agadez. Wannan bazikin da an ka amshi na America a cikin jihar Agadez kenan abu ne wanda gaskiya ya kamata a maye gurbin shi da wasu sojawa masu kayan aiki, tunda waɗannan sojawan na America abin da suke yi suna hangowa duk abin da ya taso daga ƙasar Libya ko kuma duk abin da ya taso daga ƙasashen Larabawa, kama kan su Syria, su Iraq, su ina da sauransu. Da wannan bazikin na nan cikin jihar Agadez suna hango duka abin da shi faruwa. Kenan kamata yi wannan bazikin a samu sojawa masu ƙarfi, masu kayan aiki, masu jirage na yaƙi, masu leƙen asiri sauransu, a kai su a maye gurbin su da wannan bazikin, saboda wannan wuri duk barazanar da ke faruwa a cikin Sahel tana samo asali ne da wannan bazikin da ke cikin da wannan Saharar da muke da iyaka daga Libya, tunda Libya kowa ya gani Libya ta wace.
Duk wani makami yana fitowa ne daga cikin ƙasar Libya. Duk wani makami da kuke gani a Niger, yawancinsu. Kenan wannan wurin ya kamata a sa matakan tsaro tsakanin mu, iyakanmu da Niger da Libya, saboda gaskiya abu ne wanda daidai a kare rayuwar al'umma. Talakawa suna ɗaukar makamai, kuma kowa ya gani ba alheri ba ne talakawa su ɗauki makamai a cikin ƙasa, saboda za su iya watse ƙasar. Yau ku duba gani Sudan, abin da ke kawo musu wannan matsalolin, kowa ya gani sojawa ne waɗanda ke da mina ake ta, waɗanda ke da aiki, waɗanda ke da lasisin su ɗauki doka a hannunsu, ko kuma waɗanda ke da lasisin su kame makamai da sauransu, su ne ke wannan kashe mutane. Kenan magana ta gaskiya, kamata yi ƙasar mu a sa dokoki masu tsauri, duk da mun san da ba su da dokoki, kamata ya a sa dokoki masu tsauri. Ba wai ba su da muna, wasu suna cewa kamar muna nufin babu dokoki a Nijar da sauransu. No, no. Akwai dokoki, amma kuma ba amfani da su. Kenan duk dokar da ba amfani da ita, matsayin mu sai mu ce babu doka. Tunda me amfanin doka? Amfanin doka shine a yi amfani da ita. Shine amfanin doka, a yi amfani da doka. Kenan in ba amfani da doka, kamar babu ta kenan kwata-kwata. Kenan abin da muke so a ƙasar Niger, wallahi sai mun tashi tsaye, mahukunta waɗanda ke milkin ƙasa sai sun tashi tsaye, sun kama jikinsu, sun nuna cewa ba a milki a cikin sassakaci. Magana ta gaskiya, mahukuntanmu na yanzu suna da sassakaci, suna da kuma sakaci da wasa da rayuwar al'ummar Niger. Misalin suna da sakaci. Yau ku duba ku gani milkin da an kai mana baya lokacin milkin Diori Hamani, ba Diori Hamani ba, lokacin milkin Seyni Kountché, lokacin Seyni Kountché yana saman kujera. Kanan shi ne ya samu ya saci kuɗin ƙasa, sai da ya kamo shi hukunta shi daidai da aikin da aikata, sai da ya kamo shi ya ƙwace duk dukiyar da ke gare shi, kuma ya jefa shi gidan kaso. Hatta gida na kanshi lokacin nan Seyni Kountché kowa ya sani bai da gida na kanshi. Kenan.